Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ‘yan uwa. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani darasi a tashar mu ta Makaranta TV, wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da ‘yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransanci cikin sauƙi. A ‘yan uwa, barkanmu da shigowa cikin wata mai falala, wato watan azumi. Allah ya sa mu kauce wa dukkan kafara ko kuma aikata ba daidai ba cikin wannan watan mai albarka. Allah ya sa a kankare mana dukkan zunubanmu wanda muka yi na da da wanda kuma za mu yi su a nan gaba. Allah ya sa mu dace da dukkan alkhairin da ke cikin wannan watan, watan Ramadan, wato watan azumi. Allah ya sa ya cece mu gobe ranar tashin ƙiyama. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a kullum ƙoƙarinmu mu ga ‘yan uwa sun koyi yaren Faransanci don buƙatunsu na yau da kullum. To da farko dai ina roƙon ‘yan uwa afuwa, mai yiwuwa wataƙila darasin nan ba zai tsawo ba, saboda wannan watan a cikinsa akwai ayyukan ibada da yawa, karanta Alƙur'ani ko yin zikiri da dai sauransu. To gaskiya in mun ce za mu yi lokaci mai ɗan tsayi wannan, wataƙila ko zai kawo damuwa. To shi ne muka ɗauko cikin verbe jeûner, wato verbe jeûner. Jeûner wato shi ma shi ne azumi kenan. Jeûner azumi, jeûne shi ne azumi. A yayin da muke cikin wannan watan shi ne, to mun ce bari mu samu kalmomi waɗanda suka shafi azumi mu ɗan yi amfani da su. Wataƙila ko za a tambaye ka ko za ka tambayi wani a cikin wannan watan. To kamar yadda kuka sani dai, akwai présent, akwai passé composé, akwai futur, akwai futur antérieur, akwai passé simple, akwai présent simple. Suna da dama, amma mu mun ɗauko muku présent da passé composé don saboda su aka fi yawan amfani da su. Kuma verbe na jeûner premier groupe ne. Yanda muka faɗa muku, wannan nuni kenan, indicatif, nuni. Wato kana nunin cewa ina azumi ko kana azumi ko tana azumi. Shi ne darasinmu na yau. To kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, ina roƙonka ɗan uwa, idan kai farko ne ko kuma dama kana ɗan ziyartar mu ka manta baka danna alamar subscribe ba, to sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi za a sanar da kai insha Allah. Sannan kada a manta, tashar Makaranta TV ba wannan shine darasinta na farko ba, tana da darussuka da yawa ga waɗanda suke sabbi a cikin tashar nan. Za ku iya shiga cikin playlist, za ku samu darasi kala-kala wanda ya danganci Faransanci, fassara da Hausa. On va commencer. Aujourd'hui, on va voir quelques verbes, verbes jeûner. Le premier groupe, indicatif, conjugaison. Conjugaison dai kamar yadda muka sani, kamar tsarawa ko kuma jerawa, kowace kalma ka jera ta a daidai inda mahallinta yake. Sannan ina roƙon ‘yan uwa kada a manta akwai link ɗin Telegram namu ga mai tambaya. Et avant de commencer, si tu es nouveau, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche pour ne pas rater notre prochain cours. Conjugaison. Conjugaison, jera kalmomi. Conjugaison du verbe jeûner. Premier groupe, indicatif. Conjugaison, jera kalmomi, du verbe, kalmar jeûner. Kalmar azumi, premier groupe, wato aji na farko, indicatif, nuni kenan. Présent, zahiri. Présent kaman kana magana a yanzu haka. Kaman yanzu ni Abdulmajid sai in ce muku ina azumi. Je jeûne. Je jeûne. Je jeûne. Ina azumi. Je jeûne. Ina azumi. Tu jeûnes. Tu jeûnes. Tu jeûnes. Kana azumi. Kana azumi. Il jeûne. Il jeûne. Yana azumi. Il jeûne. Yana azumi. Sannan za ka yi amfani da elle. Elle jeûne. Tana azumi. Nan il namiji, nan kuma idan ka sa elle kamar mace. Elle jeûne. Tana azumi. Il jeûne. Yana azumi. Nous jeûnons. Nous jeûnons. Nous jeûnons. Muna azumi. Nous jeûnons. Muna azumi. Vous jeûnez. Vous jeûnez. Kuna azumi. Nous kamar mu, vous ku. Vous jeûnez. Kuna azumi. Ils jeûnent. Ils jeûnent. Suna azumi. Ils jeûnent. Suna azumi. Kada a manta, wannan ana ce da su terminaison ne, wannan na mutane da dama, troisième personne pluriel, nan deuxième, nan première, nan e ga ta nan kana ganin ta amma ba za ka karanta ta ba a yayin kamar wannan, tunda tana da ɗigo ta sama ana karanta ta, amma wannan nan ba ta fita, kawai za ka ce je jeûne, ina azumi. Nan passé composé. Passé composé. Kamar yanzu misali, mun yi azumin nan kuma ya ƙare. Passé ne, abun da ya riga ya wuce amma kuma an aiwatar. Azumin kenan. Passé composé. J'ai jeûné. J'ai jeûné. Na yi azumi. J'ai jeûné. Na yi azumi. Tu as jeûné. Tu as jeûné. Ka yi azumi. Tu as jeûné. Ka yi azumi. Il a jeûné. Il a jeûné. Ya yi azumi. Kada a manta, nan za ka yi ka sa elle. Elle a jeûné. Ta yi azumi. Nous avons jeûné. Nous avons jeûné. Nous avons jeûné. Mun yi azumi. Mun yi azumi. Nous avons jeûné. Mu mun yi azumi, wato passé composé ne saboda ya riga ya wuce. Vous avez jeûné. Vous avez jeûné. Vous avez jeûné. Kun yi azumi. Vous, sai ka ɗauko S kaman za ka haɗa shi da A zai baka kaman Z. Vous avez jeûné.
Kun yi azumi. Ils sont jeûnés. Ils sont jeûnés. Sun yi azumi. Ils sont jeûnés. Sun yi azumi. Nan passé composé, nan présent zahiri, saura futur da passé simple da l'imparfait suna da dama, amma insha Allah idan Allah ya ba mu lokaci za mu dawo da wayansu mu ɗan ƙara a kai kafin mu ga abun da Allah zai yi nan gaba. Ina mana fatan alkhairi, ni ne Abdulmajid. Sha ruwa lafiya, sai wani darasi. Allah ya sake haɗa mu cikin alkhairi au prochain cours.